Ashiru na Goma tsohon furodusa ne a masana'antar fim ɗin Hausa, wato Kannywood. Fitaccen darekta ne wanda ya daɗe a masana'antar ana damawa da shi. Shi ne ya shirya manyan fina-finai irin su Tutar Su da dai sauransu. Fitaccen mashirin fina-finai ne wanda ya ɗaukaka, daga baya rashin lafiya ta same shi. Rashin lafiyarsa ya samo asali ne tun da ya saka makudan kuɗaɗe ya yi fina-finai har guda bakwai. Ya saka wata fitacciyar jaruma a cikin fim ɗin Hausa. Amma saboda abin da ya faru da jaruman na ƙaddarar bidiyonta da ya leaking, hukumar tace fina-finai na Hausa suka hana a saki fim ɗin nasa, wanda hakan ya janyo masa asara babba, abin da ya sa shi yawan damuwa da tunani har ya shafi ƙwaƙwalwarsa. Ya kwashe shekaru yana cikin wannan hali, amma duk da haka yana zuwa gurin inda 'yan fim suke. A shekarun baya, fitacciyar mai bada taimako, wato Fauziya D. Suleiman, ta ɗauke shi ta kai shi asibiti. Cikakken sunansa shine Ashiru, haifaffen jihar Kano ne kuma bai taɓa aure ba a rayuwarsa. Ya samu lafiya bayan da Fauziya D. Suleiman ta kai shi asibiti. Bayan ya yi jinya, aka sallame shi a shekarar 2021. Haifaffen unguwar Warura ne da ke jihar Kano. Shekararsa 43. Kar ku manta, na ce muku bai taɓa aure ba. Ya ɗaukaka a masana'antar fim ɗin Hausa a shekarar 2000 zuwa shekarar 2014. Ya yi suna kuma babban furodusa ne. Shi ne furodusa na farko da yake haɗa manyan jarumai a Kannywood a cikin fim guda ɗaya. Gobe da Nisa, Tarayya, Zakka, Hiyana da kuma Tutar Su. Sunana Shamsiya Shama, ku ci gaba da kasancewa da ni a Duniyar Taurari daga tashar Shugaba TV. Ku kasance da Shugaba TV domin samun ƙayatar.